Gombe, gari mafi zaman lafiya a Najeriya, garin da ke tsakiyar arewa maso gabas, gari mai ɗumbin tarihi tun gabanin zuwan Turawa. Asalin mutanen Gombe sun fito ne daga ƙabilu irin su Tangale, Waja, Tera, Cham, Bolewa da Jukun. Waɗannan su ne suka kafa garuruwansu tun kafin shigowar Fulani. A da yankin ya kasance ƙarƙashin tasirin masarautar Borno kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo. A ƙarni na 19 ne Modibbo Buba Yero ya shigo yankin, inda ya kafa masarautar Gombe ƙarƙashin tsarin Fulani. Daga wannan lokacin ne aka kafa masarautar Fulani a cikin jihar Gombe, amma asalin waɗanda suke zaune a yankin su ne Tangale, Waja da sauran ƙabilu. A lokacin Turawan mulkin mallaka, Gombe ta kasance a ƙarƙashin jihar Bauchi. A baya-bayan samun 'yanci a 1996, gwamnatin tarayya ta ƙirƙiri jihar Gombe daga cikin Bauchi. Kuma tun daga wannan lokacin ne ta ci gaba da zama cibiyar siyasa, al'adu, noma da ci gaban arewa maso gabas. Gombe jiha ce da Allah ya mata albarkatun noma, kama daga shinkafa, dawa, wake, gero, masara har zuwa kan kayan lambu. Haka kuma ta shahara da kiwon dabbobi da kamun kifi. Fannin masana'antu kuma, gwamnati ta himmantu ƙwarai wajen jawo jarin masana'antu da bunƙasa sana'o'in matasa. Tun daga kafuwarta, Gombe ta zama cibiyar siyasa mafi tasiri a arewa maso gabas, wacce ake darajta ta da zaman lafiya. Gwamnatocinta na da da na yanzu sun samar da ci gaba a fannoni da dama, gine-ginen tituna, gyaran asibitoci da bunƙasa ilimi da shirye-shiryen raya matasa. Duk da kasancewarta ƙaramar gari, amma ta kasance ɗauke da kyawawan tsari. Al'ummar cikinta kuma sun kasance mutane masu karamci da riƙon al'adu, kamar su rawan bori, bukukuwan aure da na sallah, kayayyakin gargajiya, waƙoƙin gargajiya da adabin baka. Masarautar Gombe ta kasance masarauta mai tsohon tarihi tun daga zamanin Modibbo Buba Yero har zuwa yau zamanin Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku. Shi ne Sarkin Gombe na 11. Ya hau karagar mulki a shekarar 2014 bayan rasuwar mahaifinsa Alhaji Shehu Usman Abubakar. Tun daga wannan lokaci ya kasance jagora na gari wanda ya haɗa kan jama'a, ya tabbatar da zaman lafiya a jiharsa, kuma yake tafiya da zamani cikin adalci da ƙwarewa. Jihar Gombe ta yi fice wajen girmama sarakunan gargajiya waɗanda suke taka muhimmiyar rawa wajen haɗin kai da tabbatar da zaman lafiyar jama'a. Sarakuna kamar Mai Kaltungo, Mai Tangale suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da haɗin kai. Lallai Gombe ta cancanci a kira ta da Jewel in the Savannah. A madadin gidan talabijin na Bakandamiya TV, muna taya al'ummar jihar Gombe murna da irin ci gaban da aka cimma. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka jihar Gombe, Allah kuma ya raya al'ummar cikinta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta, za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com. Mun gode.